Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakin dare kashi na 5. Alhaji Bala juyawa ya yi, ya ga wata haɗaɗɗiyar mota ya haɗi wani irin yawo, don sai ka isa za ka iya siyan motar. Kafin ya gama ƙarewa motar kallo, aka buɗe ƙofar motar aka fito. Buhun hannunsa ya wurgar, ya tafi da gudu ya rungume abokinsa Okashat da suka yi primary school tare. Sai da Okashat ya kalle shi daga sama har ƙasa, kafin ya ce ya yi gan shi haka. Shi da Alhaji Bala baki a sake kawai yake bin Okashat da kallo, da kayan jikinsa da motarsa. Wani mai motar ya ringa yi wa Alhaji Bala don ya zo su tafi. Okashat kuwa ya ce ya je ya hau zai biyo su a baya. Aiko haka aka yi har ƙofar gidansa Alhaji Bala, Okashat ya bi su. Sai da aka gama sauke kayan gaba ɗaya, sannan Alhaji Bala ya nufi wajen Okashat da ke hakimta a cikin motarsa, yana yatsa na fuska kamar wanda ya ga kashi. Ɗaya ɓarin Alhaji Bala ya buɗe ya shiga, ya zuba wa Okashat ido yana mamakin yadda aka yi. Ya yi kuɗi a cikin shekara 8 kawai da suka yi na rabuwa bayan sun gama makaranta a rayuwa. Wanda shi ma burinsa kenan. A gurguje Okasha ya gaya wa Alhaji Bala silar samun kuɗinsa ta hanyar robbery, inda wani ya mishi hanya shi ma, a nan shi ma ya ce idan Alhaji Bala yana da niyya ko kuma yana so ya yi bankwana da talauci, to shi ma ya zo ya yi joinin ɗinsu. Da farko Alhaji Bala ƙi ya yi, amma da Okasha ya kwaɗaita mishi irin kuɗin da yake samu, a take ya amince. Ƙaninsa Sa'idu ya ɗora akan kayansa akan ya ci gaba da siyarwa. Ya shirga mahaifiyarsa ƙarya akan ya samu aiki a birni. Sau da mahaifiyarsa addu'a ta bi shi da shi, ba tare da bata lokaci ba ya bi Okasha suka tafi. Da yake masu aiki irin nasu Okasha, partner in crime, kawai suke nema. Da hannu biyu sai ya karɓi Alhaji Bala, aka yi mishi training ɗin yadda ake sata, da magana da hannu da ido, da yadda ake harbin bindiga. Ogansu gaba ɗaya a lokacin wani ne, inyamuri ne kuma ana ce mishi Chris. Bala duk da yadda ya sha wahala kafin ya saba, ya ajiye tsoro a gefe, hakan bai hana shi iya training ɗin ba da suka mishi. Inda bayan sati 3 da joining ɗinsu, suka fita operation da daddare, suka tare wasu matafiya masu tafiya Port Harcourt. A ranar zallar rashin imani suka yi wa matafiyan nan. Dan dama ogan nasu ba musulmi ba ne, ballantana ya yi imani. Bayan sun ƙwace musu kaya da dukiyoyinsu, sai da suka yi rafin ɗin duk matan da suke cikin motar. Gaba ɗaya cikinsu 8 ɗin sai da suka samu mata biyu ciki kuwa har da Alhaji Bala da bai taɓa sanin mace ba. Bai san mecece ya mace ba a rayuwarsa. Ogansu na tsaye a kansu. Yana tsaye a kan Alhaji Bala ya yi rafin ɗin wata yarinya 'yar shekara 8 da mahaifiyarta sai kuka suke yi, banda wayanda suka susuma. Wata ce ma ta dage tana musu gardama sosai, ta ƙi yarda da ogan nasu Chris, sai ihu take. A fusace Chris ya jawo hannun Alhaji Bala, ya damƙa masa bindiga, ya ce yana so ya fasa kwakwalwar wannan matar da ta goya wani jaririn yaro da bai wuce wata 2 ba, tunda ta ƙi yarda ta ba shi haɗin kai. Jikin Bala ne ya hau rawa saboda bai taɓa yin kisan kai ba. Ya ce wa Chris ba zai iya ba, ba zai iya aikata irin wannan abun ba. A fusace Chris ya buga mishi gindin bindiga akan ya harbe ta ko shi kuma ya harbe shi. Alhaji Bala yana rawar jiki ya harbi matar nan da take ta salati da yaronta a baya. Tun daga lokacin Alhaji Bala shi ma ya faso gari. Suke fita garuruwa fashi, idan sun yi fashi kuma sai sun yi wa mata fyaɗe. Tuni ya yi kuɗi, ya yi ginin bulo da bulo a ƙauyensu, ya gina wani ƙaton shago ya zuba kaya, ƙannensa ne suke kula da shi. Sau da kuwa albarka kawai take shi mishi. Wata rana kuwa sun fita fashi da yamma, a lokacin ba su fiye zuwa gidajen jama'a ba. Sai dai su tare matafiya akan hanya, su ƙwace musu dukiyoyinsu da kuɗinsu. A hanyar Abuja suka yi fashin inda ogansu Chris ke tsaye yana ba su umarnin caje matafiyan. Su ga ko akwai inda suka ɓoye kuɗi. A cikin zafin nama Okasha da Alhaji Bala suke ringa caje mutanen matafiyan. Matan da suka sunkuyar da kansu ƙasa, a kwance suna rawar jiki. A hankali wata dattijuwa ta ɗago da kanta sakamakon jin muryar Tilan ɗanta. A razana ta miƙe tana nuna Okasha tana, "Okasha, dama kai ɗan fashi ne." Okasha wani irin fitsari ne ya kubce mishi. Ya ƙwallo ido yana kallon mahaifiyarsa da ke fishi. Tana yi mishi wa'azi a kusan kullum akan ya guji haram, ya kusanci halal, ya ji tsoron Allah a duk inda yake. Hannu ya ɗora kawai ya zuba akan gwiwarsa, yana kallon mahaifiyarsa da hawaye ke gudu akan fuskarta. A take ogansu Chris ya gane me yake faruwa. Wani mugun tsawa ya daka wa Okasha yana, "Who is she to you?" Cikin rawar jiki Okasha ya ce, "She is my mother. I'm dead. She never knew I'm a robbery." Wani irin dariya ogansu Chris ya kwashe da shi ya ce, "Whoever knows our secret must die before counting of three. Shoot her, she must die." Wani mugun ihu Okasha ya fasa ya ce, "No boss, don't do this to me. All I'm doing is because of her. I can't kill her. She is my mother. How can I kill her?" Wani dariya ya kwashe da shi ya ce, "Okay, I said shoot her. If not, I'm going to shoot the both of you." Okasha girgiza kansa ya ce, "I can't kill my mother. Please kill me and leave her. I'm begging you. Boss, don't kill her. Please." Ogansu Chris counting ya fara yi. A take Okasha ya juya ya kalli mahaifiyarsa da ta kura mishi ido, hawaye kamar an buɗe famfo. Da sauri ya fara cewa, "Ummina, don Allah ki yafe min, na yi miki ba daidai ba. Ba na so na ringa ganin irin wannan wahalar da kike yi. Ba na son aikatau ɗin nan da kike yi, shi yasa na zaɓi wannan sana'ar. Don babu hanyar da zan samu kuɗi sai shi. Ummi, ki yafe min. Kashe ni za su yi, don Allah ki yafe min." A daidai lokacin da ogansu Chris ya kusa gama counting 10. A guje mahaifiyarsa ta je ta tsaya a gabansa, ta haɗe hannayenta tana mugun kuka. Ta fara magana tana, "Don Allah kar ka kashe min ɗana, ka harbe ni kawai, amma na roƙe ka don girman Allah kar ka harbe shi a gabana, ka yi haƙuri." Maganar da bata ƙarasa ba kenan, Oga Chris ya sakar mata bullet a kai, ya sakar wa Okasha sau biyu. Wani irin ihu Alhaji Bala ya yi, ya je wajen Okasha yana jijjiga shi. Shi ogansu bakin bindiga ya buga mishi aka, ya ja shi kamar tsumma ya jefa shi a cikin mota. Alhaji Bala sai kuka yake yana kallon gawar Okasha da mahaifiyarsa. A haka suka tafi suka bar wajen. Mutuwar Okasha ba ƙaramin girgiza Alhaji Bala ta yi ba. Ya ji shi ma idan ba kashe Oga Chris ya ba, hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba. Ai kuwa da daddare bayan sun kasafta kuɗinsu, Ogansu Chris ya aika a siyo mishi giya. Don idan sun ka fita operation suka samu kuɗinsu, sai ya sha giya kusan kwalba 10. Sai da ya sha yayi mankas, ko hannunsa baya iya ɗagawa. Alhaji Bala ya ɗauki bindigarsa ya buɗe mishi wuta. Kafin sauran su yi yunƙurin ɗauko bindigarsu, ya harbe su dukkansu, sai huci yake yi. Don shi ma yanda yake ji yanzu a zuciyarsa babu wanda ba zai iya kashewa ba. Haɗe kan kuɗaɗen ya yi, ya nashi guri. Tun daga lokacin ya zama ogan kansa. Inda shi ma ya samo sababbin yaransa, su ne su Lion da su Kila. Ba tare da bata lokaci ba, ya je ya nemo wani boka da yake cewa kansa malami, akan ya ringa yi musu aiki kafin su fita operation, saboda yanayin aikin nasu akwai hatsari. Mai gida ake cewa malamin, inda ya yi fice sosai akan tsubbace-tsubbace. Ba iya ɓarayi yake yi wa aiki ba, har da matsafa da kidnappers. Kafin su fita operation sai sun fara zuwa wajensa, ya duba musu akwai sa'a a fitar tasu ko babu. Kamar kuwa mai gani a madubi, don duk yadda suka fita operation ɗinsu zai kasance mai gida sai ya gaya musu, har wani zobe ya bawa Alhaji Bala akan ya sa a tsakiyar yatsan shi na hagu. In dai da akwai danja a duk inda suke ko kuma ana neman su, zai ji zoben hannunsa na mishi zafi. Don wannan ɗorin gindin da Alhaji Bala ya samu a wajen mai gida, ya sa ya rufe ido yake farautar dukiyoyin jama'a da rayukansu. Babu ɗigon imani ko kaɗan a zuciyarsa, tamkar yadda za ka kashe sauro. Kana daga cikin ɗaki.
Haka yake kashe mutumin da ya nemi ya mishi gardama ko kuma ya hana shi kuɗin. Ga faɗe da bai ɗauke shi a bakin komai ba. Don in dai zai fita operation, in dai ya yi tozali da mace, wala mai aure ko budurwa, to fa sai ya mata fyaɗe, don yana cikin sharuɗan da mai gida ya ringa yi wa mata fyaɗe. Dole ya dinga wannan inda yana neman sa'a. Tuna Alhaji Bala ya zama ƙungurmin ɗan fashi. Don yanzu ba iya matafiya yake tarewa ba, har manyan gidaje yake zuwa fashi. Idan kuwa ya je fashi, tsautsayi ya sa babu kuɗi gidan, to fa a ranar sunan ku gawa, don ba zai fito ba tare da ya ɗauki rai ba. A ɗaya ɓangaren kuwa, mahaukatan kuɗi kawai yake samu, don bai fiye sakar wa su Lion kuɗi ba. Sosai he is very selfish. Ga wayan masifa, duk abin da su Lion za su yi idansa na kansu, don baya so su yi betraying ɗin shi, kamar yadda ya yi betraying ɗin ogansa Chris. A cikin ƙannensa babu wanda bai mallaka wa gida ba, banda mahaifiyarsa da ya tamfatsa wani ƙaton gida da masu aiki. Albarka Saudi kawai ke shi mishi, don duk a tunaninta aiki wanda Alhaji Bala ke yi, Allah ne ya saka mishi albarka a cikin aikin. Yana cikin garin kuwa, irin kuɗin da suka ga Alhaji Bala na samu ne cikin kankanin lokaci yasa suka fara tunanin ko dai yana yankan kai ne. Mutanen garin abin da suke ta tunani kenan. Abin da ƙauye tuni ƙananan maganganu da 'yan gari ke yi ya koma kunnen mahaifiyar Alhaji Bala da ta tashi daga mai wanke-wanke zuwa Hajiya Saudi, saboda duk shekara sai Alhaji Bala ya biya mata umara da hajji. Hankalinta ne ya tashi da ta ji abin da 'yan ƙauyen nan ke cewa, inda ta nemi Alhaji Bala da ya zo da gaggawa tana so ta gan shi. Aiko babu ɓata lokaci, ya je ya same ta. Murmushi ya a lokacin da Hajiya Saudi ta gaya mishi zargin da ake mishi a gari. Inda ya musanta zargin da ake mishi ya ce, aikin mai kowa ya san aikin mai yana kawo kuɗi. A take Hajiya Saude ta samu relief a zuciyarta, ta shawarce shi akan ya ringa taimakawa 'yan garin, tunda yana da kuɗi. Kuma ba laifi, akwai mabukata da yawa a garin. Alhaji Bala shawarar ta ya nema akan ta faɗa mishi wani irin abu suka fi buƙata a ƙauyen. A nan Hajiya Saude ta zayyano mishi abubuwan da suke buƙata. Ai kuwa kafin shekara ɗaya da maganar Alhaji Bala, ya tambasa wani ƙaton makaranta, asibiti da wani ƙaton masallaci. Tuni ya siye zuciyar mutanen ƙauyen, duk inda ka zaga kyawawan halayen shi kawai ake faɗi. Don kowane ɗan siyasan bai isa ya kwatanta abin da Alhaji Bala yake yi ba. A cikin ƙanƙanin lokaci, mutane suna fara sanin Alhaji Bala da irin taimakon da yake yi. Don idan ka je ka sami mahaifiyarsa, ka faɗa mata matsalarka, to kamar an gama, an gama, an yi maka ne, don tana ba shi list ɗin masu neman taimako zai bata. Tuni kowa ya san da labarin Alhaji Bala, ba iya 'yan garin ba, har daga waɗansu jihohin ake zuwa garinsu. Ana neman taimako a Alhaji Bala. A haka manya-manyan mutane suka san shi, amma ba su san ainihin sana'ar da yake yi ba. Alhaji Bala ganin mutane sun san shi ne da yawa, ciki kuwa har da manyan mutane, ya sa ya fara tunanin ɓadda kama, saboda kar waɗanda ke yi wa fashi su gane shi. A nan ya fita can ƙasar waje ya je ya samu Max mai irin fatar mutum sak, aka mishi baƙin fenti, ya koma yake sakawa idan zai fita fashi. A cikin irin waɗannan yanayin ya haɗu da wata Libna, 'yar Ethiopia, suka kulla soyayya a cikin kankanin lokaci ya aure ta. Abinka da akwai masu gidan rana. Shekararsu 2 da aure ta haifo mishi wata tsaleliyar 'ya mai mugun kama da ita, don ta mafi mahaifiyarta kyau nesa ba kusa ba. Kai kana ganinta, tunani za ka yi, ta haɗa jini da Larabawa. Ga ta da gashi. Alhaji Bala tun da yake bai rayuwarsa ba sama da ‘yarsa Naila. Yana bala'in ji da ita, wanda yake ganin ko ruhinsa zai iya cirewa ya bata. Gatan da yake wa Naila ya wuce tunanin mai tunani. Dan daidai da makaranta da ya saka ta, sai da ya jawo masu makarantar warning sosai a kanta. Ko kuda baya so ya taɓa ta, ballantana a kai ga duka. Musamman ya samu nani da ba ta da aiki da ya wuce ta ringa kula da ita har su taso.
Kowane lungu da sako na gidan shi a makale yake da hoton Naila. Sai da ta shekara 7 ya daina kwana da ita. Burinsa bai wuce ya ga duk abin da ya gani ya siyo mata ba. Abin da ya da ake cewa gata Naila ta same shi. Mahaifiyarta kuwa tun da ta haifi Naila ba ta ƙara ɓatan wata ba. Hakan kuwa ba ƙaramin damunta yake ba. Alhaji Bala ke kwantar mata da hankali akan kar ta damu, Naila kawai ma ta ishe su rayuwa. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, inda Alhaji Bala yake ƙara samun dabaru da ƙwarewa na fashi sosai, don har 'yan siyasa yake robbery. Abin yana ciwo mutane tuwo a ƙwarya, amma an rasa wanda yake wannan aika-aikan. Wata rana Alhaji Bala ya je gidan wani attajiri shi da yaransa don su yi fashi. Bayan sun gama kwashe uban kuɗaɗe da gwalagwalai, a nan ya ce zai keta haddin matar attajirin. Ai fa nan gizo ke saƙar, don attajirin fir yake yarda a taɓa mishi mata. Ya ce sai dai idan bayan ran shi. Da yake doka mai gida ya basu akan idan za su yi wa mace fyaɗe, kar su sake su kashe mutum, sai sun gama biyan buƙatarsu a gaban kowa, sannan idan za su kashe mutum sai su kashe. Ai fa nan Alhaji Bala ya fara kokawa da attajirin da ya ki bari ya je kusa da matar shi. Duk gindin bindigar da ya dinga buga mishi a kai, jini na wanke masa fuska. Hakan bai sa ya haƙura ya ba shi hanya ya je ya same ta ba. Kokawa kawai suke yi sosai, inda attajirin ya kai hannunsa fuskar Alhaji Bala don ya kuso mishi fuska. Ai kuwa sai gashi ya ciro mask ɗin nan. Fuskar shi a nan ya yi tozali da fuskar Alhaji Bala. Ya kulalo ido a cikin ƙinƙina yana nuna shi da hannu, don shi ma kansa ya san Alhaji Bala wajen taimakon talakawa. Alhaji Bala kuwa ƙarasa cire mask ɗin fuskar sa yayi, ya ce, ya daina mamaki, shi ne nan. A nan ya hau gaya mishi mugayen halayyan shi da sana'ar shi, inda a ƙarshe ya sa su layin suka riƙe attajirin nan, ya keta wa matarsa haddi a gaban shi. Ya harbe matarsa, ya harbe mutumin sau biyu. Daga nan suka saka kai suka fice. Suna fita makota suka shigo gidan, don duk abin da ke faruwa suna ji, har 'yan sanda suna kira. Amma shiru, ba su ƙaraso ba har ɓarayin suka tafi. Abinka da babban mutum, tuna aka kai su asibiti. A cikin daren duk ba su da tabbacin suna raye. Suna zuwa aka karɓe su, matarsa kuwa dama tare da rasuwa. Mijin ne dai ake ganin da alamar yana numfashi. A lokacin da su likitoci suka dukufa a kan shi don ceto ransa, buɗe idonsa ya yi cikin mawuyacin hali. Ya fito ɗaya daga cikinsu. Yana isa inda yake, ya yi sauri ya ce ya kira mishi ɗaya daga cikin 'yan sanda da ke waje. Da sauri suka kira ɗaya daga cikin 'yan sandan. Yana zuwa attajirin ya ce da ƙarfi, ba kowa ne ke robarin mutane ba, sama da Alhaji Bala, mai kuɗi wanda ke taimakon talakawan. Shi ne ya zo ya mun fashi, ya yi wa matata fyaɗe, ya harbe ta, ya harbe ni. Cikin sauri-sauri attajirin ya gaya musu yadda suka yi da Alhaji Bala, inda mamaki ya hana ɗan sandan motsawa, yana ƙoƙarin ya tambaye shi ko dai mai kama da shi ne, rai ya halinsa. To fa nan 'yan sanda suka fara bincike a ɓoye don su san sana'ar Alhaji Bala wacce ke yi, inda suka saka mishi ido sosai a lokacin suna zaune a garin Kano. Mai gida ne ya fara gaya mishi ya yi taka tsantsan, an fara sa mishi ido, asirinsa ya kusa tonuwa. Idan da hali ya bar garin Kano. Ai kuwa a cikin ƙanƙanin lokaci Alhaji Bala ya koma Port Harcourt da zama shi da iyalinsa. Inda 'yan sandan suka tabbatar da zargin da suke mishi, a nan suka samu Akaram, don ya kware a binciko sirrin mutum, don har pretending ya taɓa yi akan shi mahaukaci ne, sabida kawai su kama wani ɗan yankan kai. Tuna Akaram shi ma ya kuma Fatakwal da zama, ya samu wani ɗan benci, ya baza sweet alewa har da su sigari, ya fara siyarwa ofisar gidan Alhaji Bala. Yana ganin duk wani shige da fitan Alhaji Bala da iyalin shi, har da tilan 'yarsu da yake bala'in ji da ita kamar ransa. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 5, sai mun ƙara haɗuwa a kashi na 6 domin jin yacce ta kaya. Kar ku manta da yin subscribing, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Jarida Online TV, mun gode.